Kuma idan matasanmu suka tafi da irin wannan, ina ji musu tsoron tashin kiyama. Su zo sahun manzo Allah, manzo Allah ce a'a, ku ba al'umma na ba ne, ku fita a sahuna, ku fita a layina. Idan aka ce ka fita a sahun manzon Allah, ka fita a layin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina zaka je ne kan ne? Ai gidan biyu ne, ko dai kana gidan manzon Allah ko kana gidan kafirai, ita ce wuta. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, ba wani gida bayan wannan. Daga layin manzon Allah sai layin kafirai. Ka ji tsoron ran tashin kiyama, manzon Allah ya kore ka, ya ce ba kai ba, kai ba baka cikin al'ummarsa, baka cikin tawagarsa, koma can wadda kai koyi da su turawa, koma can waɗanda ka ɗauki rayuwarsu ita ce rayuwa, rayuwa ta ba rayuwa ba ne, hanya ta ba hanya ba ne, sunna ta ba abun bin ka ba ne, koma wajen waɗancan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar da Al-Nasiruddin Albani yake cewa da ya zo ke magana masu aske gemu su bar gashin baki, ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗansu mutane sun zo daga ƙasan Rum, suka zo su gana da shi, da ya fito sai ya gansu da gashin baki babu gemu, sai ce man amara kuma bi hadha? Qala rabbana, qala rabbana, qala rabbuna, qala rabbuna. Manzo Allah ce wa umarce ku da wannan, ku aske gashin, ku aske gemu ku bar gashin baki? Sai suka ce ubangijinmu. Waye ubangiji? Suka ce Kisra ko Kaisar. Ce to, ya ce to mu kuma mahalicinmu Allah ya umarce mu mu cika gemu mu aske gashin baki, ku tafi badan gana da ku kore su. Nasiruddin Albani ce to ina ji maka tsoro da ran tashin kiyama ka zo manzo Allah a tashe ka a siffanka ta duniya, don siffan da ka mutu da shi za a tashe ka, a tashe ka da siffan ka aske gemu ka bar gashin baki, manzo Allah ce ka tafi bani son ganin ka. Idan manzo Allah ya kore ka a sahun ka, a sahun sai ce bai son ganin ka, ina zaka je? Wuta, akan gemu kawai. So gaskiyar magana matasan mu muna ji muku tsoron tashin kiyama, kada ku zo manzo Allah ya kore ku. Da akwai hadisi ingantacce da manzo Allah ya ce ran tashin kiyama mutanensa, al'ummarsa za su zo shan ruwan da Allah ya masa alkawari, sai mala'iku suna koransu, sai manzo Allah ya riƙa cewa ummati ummati ummati, al'umma na ne al'umma da za kore su, ce a'a, baka san abin da suka yi a bayan ka ba, duk abin da ka zo da shi sun canja shi. Ka canja rayuwanka ta musulunci ka koma rayuwar turawa, ka canja sunnan manzon Allah ka koma bid'a, to kaga ka canja, kaga wuta zaka tafi. To daga matasan mu wallahi mun kada muku nasiha tsakani da Allah da soyayya, don Allah, don Allah ku dawo rayuwar musulunci, ku dawo rayuwa kyakkyawa, ita ce sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.